Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A maudu'in yin guzuri da ilimi kafin aikin haji yana cikin manya-manyan abubuwan da malamai sukan sanya a cikin kiran da suke wa maniyyata kafin mutum ya tunkari aikin haji, to ya tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari ya nemi ilimin aikin haji. A aikin haji ibada ce kuma farilla. Ita kuma farilla, tunda Allah ya wajabta a yi ta, to lalle kuwa dole sai an yi ta da ilimi. Kamar yadda malamai suke cewa a ƙa'idojin usulul fiqh, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Tunda aikin haji farilla ce, farilla kuma ba za ta kammala ba sai da ilimi, to ashe ilimin sanin aikin haji wajibi ne. Aikin haji ba excursion ba ne, ba tafiya ce ta buɗe ido da mutum zai kashe kuɗinsa ya kama hanya ya tafi ba. A'a, tafiya ce ta ibada, ibadar kuma ta rukunin addini. Haka ashe wannan yana farlantawa mahajjaci ko maniyyaci mai niyyar aikin haji ya je nemi ilimin yadda ake aikin haji. Ilimi asalinsa dama dai da mai shi da mara shi ba ɗaya suke ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Lalle da mai ilimi da mara ilimi ba ɗaya suke ba. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alheri yakan ilmantar da shi, ya fahimtar da shi addini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wannan hadisai dai mun san su wajen muhimmancin ilimi. Talabul ilmi farida ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Haka ba maganar mu ne generally akan musulmin ilimin addini ba, a'a, wadda ta shafi yadda za ka yi aikin haji. Aikin haji aiki ne wanda yake buƙatar kulawa sosai wajen iliminsa, yana kuma cikin ɓangare da aka yi masa gata sosai a zamanin yanzu. Ba wai zamanin yanzu ba ma, tuntuni magabata min salafus salih katabu fihi kathiran, an yi rubuce-rubuce da yawa akan aikin haji. Don haka wajibi mutum ya san abin da zai yi. Shawarwari da zan ba wa mai aikin haji ko maniyaci, ya yi ittifaki da wani malami, malamin da yake rasikhi a ilimi, tabbatacce a ilimi, ya same shi ya karanta wani matani na aikin haji a wurinsa. Wannan idan ɗalibin ilimi ne, in ba ɗalibin ilimi ba ne ba zai iya karatu a gun malami ba, alal aƙalla ya je gun malami a soronsa, inda dai ya bashi ya yi masa bayanin aikin haji. Idan ma lecture ce za a sa ga alhazai ko maniyyata aikin haji, a gayyato ƙwararru a sanin wannan aiki, duk inda aka ce ana irin wannan kuma ka je, to wannan ya kama. Haka nan musharaka a cikin irin tau'iya da ake yi, akwai ayyukan tau'iya, faɗakarwa da wayar da kai da jihohi suke yi, to lalle maniyaci ya san ba shi da ilimi, to ya sa kansa a ciki, kada ya rena abun, ya ce ba dai tafiya ba ce kawai, ai mun sani. To a'a, ba komai ka sani ba, ɓangaren abin da ya shafi ilimin addini yana buƙatar lalle ka je a koya maka. In dai mutum yana da shirin yin aikin haji da ilimi, to insha Allahu ta'ala a zamanin yanzu akwai gata sosai na wannan, sai dai idan mutum malalaci ne, kuma bai kamata kana son ka samu ladan Allah ka sauke farilla kuma ya zama kai malalaci ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ƙara mana ilimi mai amfani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dacewa ga dukkan maniyyata aikin haji, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya.
Assalamu alaikum. Ramadan Mubarak. A madadin hukumar alhazai ta ƙasa, ina yi muku barka da shan ruwa, da fatar Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya ba mu ikon yin haji karɓaɓɓiya insha Allah.
Tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.